من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ينقوى الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci a irin wannan masallaci mai tarin albarka a yau Asabar 23 ga watan Rabi'ul Akhir bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hijira 1439, wanda ta daidai da 13 ga watan ɗaya ta miladiya 2018. Muke ci gaba a cikin karatun hadisi na wannan babban littafi ta Muwatta ta Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara masa yarda. Yau za mu tashi babi na 19. Malam ke cewa babu wudu'il junubi. Bismillahir rahmanir rahim. Babu wudu'il junubi idza arada an yanama aw yat'ama qabla an yaghtasila. Malam ya ce wannan babi zai yi mana magana akan alola da mai janaba zai yi idan in yana so ya kwanta ko kuma ya ci wani abu kafin ya bacci, kafin ya wanka. A baya galiban inda muke karatu mukan ɗan tsaya wani lokaci idan a shari'a in aka kawo mana wani abu, aka kawo title, unwani na babi, za ka ga yana ɗauke da hikimomi da dama a ciki. Rashin fahimtar shi sai mu shiga babin mu fita, sai ya zamana mun fahimci juzu'i amma da yawa ya tafi mana. Saboda galiban malamai in suka zo suka ce babu kaza, to sirrin ba fasalin gaba ɗaya yana kan wannan. Akwai hikima. Imamu Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo ya yi littafin shi, malaman hadisi suna cewa Bukhari bai gagaru kowa da komi ba sai iya watan tabwib, gwanan cewa wajen iya ambatan babi kaza. Yace a nan ne zaka fahimci Buhari, Imamu Bukhari ashe babban malamin fiqh. Ina fatan an fahimta. To haka shi ma Imamu Malik. Kaga Bukhari mujarradin malamin hadisi ne, sai daga baya ake ilhakin shi cewa malamin fiqh ne. To fa ma baluka da Imamu Malik, wanda shi wani ginshiki ne ko mabubbuga na ilmin fiqh gaba ɗaya. In ya zo ya jera maka ya ce babi kaza, to wannan kuwa na hika da wannan babi. Ina fatan an fahimta. To wannan babi idan muka kalle shi a shari'a yana ɗaukan ababe da dama. Na farko gashi ya ce yana ɗaukan hukuncin yin alola idan mai janaba ya kasance yana so ya yi bacci ko kuma ya ci wani abu kafin ya yi wanka. A shari'ar musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta komi, ya tsara mana komi, komi da ka gani. Shi yasa Allah yake ma alƙur'ani shi kirari, ma farratna fil kitabi min shay. Babu abin da muka rage a littafi a alƙur'ani a shari'an Allah, sai dai in ya zama na kai ne baka gane ba kuma baka tambaya ba. Domin Allah har baka gane ba sai da ya maka uzuri. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In baka sani ba tambayi waɗanda suka sani. To nan idan muka tsaya min babi sina'atul watan nukta lugawiyya haka, za mu ga kalman junub. Alkalman junub wani irin kalma ne ga nan mai ban mamaki a larabci. Za ka ga aljunub namiji, rajulun junub, imra'atun junubun, rajulani junubun, jama'atun junubun, nisa'un junubun. Allah shi haka yake, shi baya bambance na mace da namiji, muzakkar da mu'annas, musanna da jam'i. Ina fatan an fahimta. Shi yasa kamar nan malam yana so ya ce mana ba sai na ce maka namiji na mace ba da namiji, wato duk wanda har janaba ya same su a wannan su biyu ga irin yanda za su yi. Ina fatan an fahimta. Shine nan malam ke mana magana. To bari mu shiga cikin hadisi. Malam ke cewa haddathni Yahya an Malikin an Abdullah ibn Dinar an Abdullah Ibn Umar annahu qala ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يصيبه جنابة من الليل، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم توضع واغسل ذكرك ثم نم. Wannan hadisi Abu Ubaidullah al-Laisi, babban malamin hadisi, babban faqihul Qurtuba.
Babban malamin fiqhu, masanin shari'an Allah a ƙasan garin Qurtuba, ya kasance almajirin Imamu Yahya ne. Ya ce Imamu Yahya ya yi mana hadisi, shi kuma ya karɓo daga wane? Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Imamu Malik ya karɓo wannan hadisi daga Abdullahi ibn Dinar, wani babban bawan Allah, malamin hadisi, masanin addinin Allah, shine ake kira Abdullahi ibn Dinar. Shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ibn Umara, burgamin hadisin Annabi Muhammad. Shine wannan matashin da ya haddace hadisai da yawa na Annabi Muhammad ko. Sannan shi kuma ya ƙala, ya ce zakara Umar bin Khattab, Umar bin Khattab wata rana ya ambata, ya ambaci wani abu li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yana mai gaya ma Annabi Muhammad, ya ce ga wani abu ya Rasulullah, innahu yusibuhu janabatun min al-layl, wani watan janaba yakan same shi cikin dare, ya zai yi? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah sai ya ce masa tawadda, ka je kai alola in haka ya faru, waghsil zakaraka, ka wanke al'auranka, thumma nam, sannan ka yi bacci. Ina ba ta an fahimta wannan qira'a satahiyya kenan. To mu koma mu gani yaya ababen suke wajen nan yanda muke yi ko. Wannan hadisi an karɓo daga Imamu Malik, shi sina'atul hadith. Nan akwai lukuta hadisiyya ta sina'atul hadith. Nan Imamu Malik ya ce ya karɓo daga Abdullahi ibn Dinar a wannan riwaya. Duk muwaqqat da ake ruwaitowa ga Imamu Malik suna karɓo wannan riwayar ne an Malikin an Abdullahi ibn Dinar. Amma Imamu Malik ba a nan kaɗai fa ya faɗi hadisai ba, ya faɗe su a wajaje da dama. Shi yasa wani lokaci ba za ka samu a nan ba, amma sai ka iya samu a mene, a Mudawwanatul Kubra ta riwayar Imamu Sahnun. Shi yasa malaman hadisi na mutanen Maghrib, in na ce mutanen Maghrib ina nufin Morocco, Tunisia a yanzu, Libya, Algeria, Mauritania. Ina fatan an fahimta. Su wa'annan jigajigan hadisin zuwa wanda suka rayu a yankin ƙasa inda ta zama ƙasan Spain yanzu. Su a lokacin idan aka ce musu Malik ya ce, sai aka samu Imamu Malik ya yi fatawa a nan, fatawan sai ta saba da Mudawwanatul Kubra, sai su ce to mu bar Muwaɗɗa mu koma Mudawwana mu ɗauka. Ah, malamai suka ce musu ya za ku yi wannan aika aika? Ga littafin da Imamu Malik da hannun shi ya rubuta kuma ya faɗi, ya gashi ya rubuta, ku bar shi ku koma riwayan almajiransa da suka ruwaito fatawan shi. Ce eh, dalili kuwa amma Malik ya ce ma Abdurrahman ibn Qasim, shahararren malamin nan almajiransa, ya ce mishi hamilul madarasa, shi zai ɗauki sirrin makarantar gaba ɗaya in bayan ya rasu. Kamar menene yana musu nuni, in ba ni nan ga ku nemi ilimi a wajen wannan. Duk da jigajigan da suke gaban Imam Malik, wanda in kana lissafin su irin su Ibn Wahab da shauransu, irin su Rabi' da shauransu, zaka ga Abdurrahman ibn Qasim dan ƙarami ne a gaban su. Ina ba ta an fahimta. Sai su ce to ai ya samu wancan taskiyan da malamin ya mishi, don haka zai iya yiwa wanda suka ruwaito wannan sun yi kuskuren ji, amma shi ya fahimta daidai. To shi yasa a nan a riwayan Muwaɗɗa gaba ɗayansu, duk muwatta'at ɗin da suke hannun mutane, ka san ko akwai Muwaɗɗa guda ɗaya mai riwaya takwas, mujalladai suna nan. Ina fata an fahimta. To duk Muwaɗɗa ɗin sun ruwaito cewa Imam Malik ya ruwaito wannan ne daga Abdullah ibn Dinar. Amma a wasu littafai wanda ba Muwaɗɗa ba, Imam Malik ya ruwaito shi ne daga Imam Nafi, babban malamin nan nashi. To sai malaman hadisi, likitocin hadisi suka tsaya a nan. To menene ya kawo haka? Sai wasu malaman suka ce a'a, Imam Malik ya ji ne waje biyu, ya ji wajen Nafi, ya ji kuma wajen Abdullah ibn Dinar. Shi Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, babban malamin hadisin nan mai Tamhid da Al-Istizkar, wanda yake da Al-Isti'ab akan sahabban Annabi Muhammad. Ina ba ta an bayyana littafi guda yayi akan su. Shi abin da ya zo ya ce, sai ya ce a'a, riwayan da ke cikin an Malik an Abdullah ibn Dinar shine mahfuz. Idan malamai suka ce maka mahfuz, bi ma'ana abin da ya fi shahara ga Imam Malik. Amma wannan ko da ya zo kaɗan ne aka same shi, sai ya ce garib ne, bi ma'ana watan abu ne bako a idan malamai. Ina fata an bayyanta. Kun ga yadda malamai suke bambance wannan da wannan duka riwayoyin biyu.
Ba za mu kore shi ba, amma dai wancan shi ya fi ƙarfi, shi ne al'umma suka fi karkata a kan shi, amma wannan shi ga yadda yake. Sai mene ya zo? Sai Amirul Mu'minin fil hadith. Shi wannan shi Amirul Mu'minin fil hadith Ibn Hajar, karni na takwas dab da na tara shi ya rayu. Shi ko wannan can baya ne da shi. Da ya zo sai ya ce a'a, shi abin da yake gani, shi Ibn Hajar shine mai Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari. Sannan shi ma bai kushe ba, yana da littafi akan sahabban Annabi Muhammad. Sunan littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Kaji littafin shi alga malam, mujalladai da yayi. Kowane malami yana ƙoƙarin kiyaye wannan hurumin na Allah subhanahu wataala. Da ya zo shi kuma sai ce a'a, to ai ba haka za a yi ba. Shi ya gano akwai mutane biyar zuwa shida da suka ruwaito ga Imamu Malik, ya ce ya karɓo daga Imamu Nafi. Ya ce don haka ba zai zama garibi ba in aka samu wannan ta'addudin. Ina ba ta an fahimta. Amma abin da yake gani zai iya ya zuwa ya haɗu, ya ji nan ya ji nan, amma bai yadda a ce wannan riwayar na Malik ba gariba ce. Ina fata an fahimta, a ce wannan garib ne, garibul hadith. Ina fata an fahimta. A to kaji abin da malamai suka yi tattauna akan wannan. Sannan shi kuma Abdullahi ibn Dinar ya karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, ya karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, mun riga mun san ko wane ne, annahu qala, wane kenan ya faɗi wannan? Hu ad-damir ya'udu ila man? Ila al-aqrab, shine Abdullahi Ibn Umar, shine ya ce zakara Umar ibn Khattab, zai ba mu labari ya ce ga nan sai na Umar ibn Khattab ya ambata ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa annahu yusibuhu janabatun min al-layl, janaba takan same shi cikin dare ko. Faqala lahu Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi tawadda, ka je kai alola, ka wanke al'auranka, kai bacci. To yaya abin yake a nan? Asalin yanda kissan yake, Imamun Nasa'i ya ruwaito mana a cikin sunan nashi, ya ce asalin yanda kissan yake, shi Abdullahi Ibn Umar dan Sayyidina Umar din shine ya mafarki, ka fahimta? Sai ya zama na janaba ta same shi, gashi yana so ya bacci, amma ya rasa ya hukuncin yake. Sai ya zo ya tambayi baban. Baban shi ma sai ya zama na bai sani ba, sai ya ce mishi to bari mu je ni zan tambaye maka. Shi kuma yana cin kunyan yamma manzon Allah wannan magana. Kaga yanda musulunci ke abin ban sha'awa, samari matasa kaga yanda suke kunya har a irin ambata abu mai sanya watan kaji ɓarin a jikinka. Kaga yanda yake ta wajen baban shi bi, amma kaga ya iya gaya ma mahaifinsa. Amma saboda jalala irin ta sayyiduna Rasulullahi da jamala da ban sha'awa da iya karɓan mutane, amma kaga yana kunyan Annabi Muhammad. Sai ya gaya ma babansa da manzon Allah. Sai na Umar ya zo sai ya tambaye shi. Imamun Nasa'i ya ce Abdullahi Ibn Umar ne yayi. Amma kaga yanda watan zuriya suke tabaibaye ilimi. Kaga inda wani ne sai ya ce je ka wajen wane, sai ya zama na wane ɗin nan shi zai zo ya tambaya, sai tarihi ya ruwaito mana sun bi ta can. Baban sai ya mene? Sai nan ne sai ya kulla ilimin a cikin zuriyarsu a gidansu, ya ce bari ni in je in tambayo. Kaga ashe ilimi tsakanin uba da ɗa ba saɓani ba ne, ba kuma abin kyama ba ne. Ɗa ya karatu gun babansa ko baba ya karatu wajen ɗansa. Domin abin da zai baka mamaki, Abdullahi bin Umar ya riga mahaifinsa yin hijira, ya riga mahaifinsa yin hijira. Ba yanda wanda suke so su zagi sai na Umar ba ne ce ai dan shi ma ya riga shi musulunta. A'a, hijira ne ya riga shi, ba musulunta ba. Ina fatan an fahimta. A to shi sai na Umar Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo nan shi ma sai ya suturta. Kaga ana son a koya mana ladabi. Idan aka ce mutumin da ke jin nauyin abu ya ce ka tambayo min, to idan ka je kada ka ce ai wane ne ya ce kaza kaza kaza. A to mene rana abi wata hannunka kenan? Ai ya faru a hadisin baya ko sai na Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya kasance Allah yana jaraban shi da yawan yin maziyi, sai ya zamana yana so ya tambayi sayyidina Rasulullahi. Amma menene sayyidina Rasulullahi ma shi yayansa ne, saboda da mahaifinsa yana Aliwa da ƙani ne. Sannan kuma menene babansa ne, dun yayi tarbiyyarsa irin tarbiyyar uba da ɗa. Ina ba ta an bayyana. Sannan kuma ya ɗauki ɗan da ya haifa ya bashi. To malam, ta ina zaka iya mishi irin wannan tambaya? Kaga sai ya sa mene shi kuma a nashi, sai ya sa abokinsa Sayyidina Miqdad bin Aus. Mun mutu a hadisan baya. Kaga ashe idan baka san abu ba ko nauyi kake ji, kar ka bar kanka da jahilci, sa wani ya tambayo maka. Sahabban Annabi sun yi haka.
Ina ba ta an fahimta. To shine sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce annahu yusibuhu janabatun. Watan ka lura da na wannan hadisi, yusibuhu janabatun. Da sai na Umar ne abin zai ce yusibuni, ni ne janaban yake samu. An fahimce ni? Sai ya ce mene hukuncin wanda janaba ke samun shi? Kaga wannan hudin ya udu ila man? Yana komawa ga Abdullahi Ibn Umar, tunda shine ya umurci baban shi zo yi wannan tambaya. Kun gane ni? Yawwa, shine nan ya ce to mutumin da janaba yake samun shi daga dare, fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man tawadda, ya je yayi alola, wagsil zakaraka thumma nam, sannan ya wanke al'auransa sai ya barci. A wajen malaman fiqa fuqaha'u, Allah ya ƙara musu yarda, ya suka fahimci wannan alolan, mene hukuncinta? Da yawa malaman jumhurul fuqaha, idan ka ɗauki Imamu Malik, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, suka ce wannan yin alolan istihbab ne, mustahabbi ne, an so mutum yayi ne. Ina fata an fahimta. Amma aka samu wata mazhaba, akwai wata mazhaba haka mai ƙoƙari, an yi su a gabashi, sannan kuma suka dawo suka zauna a Andalus, sunan su mazhaban Zahiriya, daga Abu Dawud az-Zahiri. Su komai sukan ce ba kiyasi ba ka, sukan ce a'a, har ijma'i ma sukan saɓani su rusa shi. Sun ce kawai a'a, ai abin da ya kamata a tasa kawai kitabu wa sunna, sai mun gano addinin ma'ana. Abu ko ba nafi, suka ce ƙwarai mu yi ƙoƙari sai mun nemo. Amma abin da zai baka mamaki, ka san shari'an Allah, wato duk yanda ya ja da shi sai kaga Allah ya nuna mishi gajiyawa. Idan ka ɗauki littafin babban malamin su wanda shi ya rubutu, asalin shi ɗan mazhaban Malikiya ne, da ya bunƙasa da ilimi ya cika sai ya fita, yana fita sai ya koma mazhaban Zahiriya. Da ya koma mazhaban Zahiriya sai ya littafin shi sunanta Mahalla, tana nan mujalladi 9, mujalladi zuwa 11. Shi da ya je yana ta inkarin kiyas, ba kiyasi a shari'a ba kaza, amma idan ka ɗauki littafin shi a mujalladin da yake yi, ka dinga cire kiyasi kiyasi da yake kawo a maganar da kanka. Yana korewa, yana tabbatarwa, yana korewa, ina ba ta fahimta. To haka nan in yana magana akan ijma'i, shi yasa malamai sukan ce musu ai wannan ya zama musu kaman kumallon su ne, su faɗa sannan kuma su zo su warware shi. Sunan mazhaban Zahiriya ala mala. A suna da abubuwa shuzuz jiddan, abubuwa irin haka ɗin nan da zaka irin waɗannan wanda suka kawo mana aci dokin nan, maciya dokin nan, a nan suka je suka kwakulo wannan magana. Ya ba ta an fahimta, magana ne illa jiddan a cikin mutane. Sannan kuma mene waɗanda sukan ce a'a, ai ka san su daga cikin su su duk ruwa mai tsarki ne, don haka ko minerals ma ka iya yin alola da shi. Amma ban sani ba sa a idan su ko ba sa ba, ban sani ba. Ina ba ta an bayyanta, saboda su sun ɗauki wannan hadisin da manzo Allah ya ce alma'u tahurun la yughayyiruhu shay'un. Su ko jumhur sun ce a'a, wancan hadisin ya kayyade shi, illa ma taghayyara launuhu wa ta'amuhu wa rihuhu. Allah sun ce wannan hadisin shi ya kadda, wancan amun ne, wannan khas. Ina fatan an fahimta. Kun gane? Su sai suka ce a banda wanda khas ɗin nan amun. To kaga in amun ne, duk wani abu wanda yake liquid ne, ruwa kenan, su a wajen su ɗahiri ne, kai tsarki da shi, kai wankan shari'a ma. Ina fatan an fahimta. To su a wajen su sai suka kawo wannan. Duk ina son mu daɗa fahimtar su, in ka ji mas'ala irin wannan zaka ga ka santa ba baƙuwa ba da idanka. Daga cikin ababen su bai cin naman doki, su ne suka fara kawo aye sallan duha, a sallan juma'a a haɗa ta da a yi ta san lokacin sallar duha. Ina fatan an fahimta. Sun ƙarfafa wannan magana. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to ka rinka sani ina aka tsokalo ababen masu mazhaban Zahiriya. Su suka kadai suka ce wannan alolan wajibi ne. Amma da yawa a imma sun ruwaito, akwai hadisin da an ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana iyayi magana, ya ce shi ni au innama umirtu bil wudu'i idza qumtu, an umurce ni ne in yi alola yaƙin da na tashi. A yaushe? Qur'ani zai fassara mana idza qumtum ila salati, ko yaƙin da na tashi zan sallan faradi, nan ne alola yake wajibi. An bayyanta? Amma in ba a nan ba alola bai zama wajibi ba. Ina fatan an bayyanta. A to kaga wannan abin da magabata suka fahimta kenan daga cikin wannan hadisi. Sannan daga cikin abin da za mu fahimta a wannan hadisin, shin wannan hadisin menene hikiman yin shi? Ka san su malamai haka suke, idan suka gane abu sai su ce sai sun gano hikiman da Allah ya sa aka ce yau. Idan suka gaji Faqihi in ya gaji sai ya ce maka kai wannan dai hikiman shi ta'abbudi, kawai ka bauta ma Allah da shi. Wani kuma zai ta ƙoƙari ya maka ta'lil nashi, kamar babban malamin mu daga cikin shehinnan mu na Azhar, kamar Sheikh Abdul Halim Mahmud, shi yana da littafi ma saboda kaifin ƙwaƙwalwa, sunan littafin Ilalul Ibadat. Duk ibada in ka ɗauko sai ya nuna maka illan da hikiman da yasa aka ce ayi. Ina fata an fahimta. Amma duk da haka ba duka ba ne ya faɗa, ya faɗi shi ma wanda ya bayyana mishi ne, don akwai abin da hankali bai iya karɓa, shari'a kuma ya umurce mu yi. Ina fatan an fahimta. Kaji wannan. To shi a nan wasu suka ce a'a, an ce ne yayi domin rage hadasi a jikin shi. Idan ya rage hadasi sai ya koma ya je ya kwanta. Saboda me? Mutum kwanciya wani nau'i ne kamar na mutuwa. Ana son idan mutum zai koma ya kwanta ya zama na babu najasa mai ƙarfi a tare da shi, domin mala'iku suna kusanto mai barci, su kuma mala'iku ba sa shiri da wari da ƙazanta. Ina fata an fahimta, wari da ƙazanta mala'ika baya san shi. Su kuma shaiɗanu, kaga su kuma me suke so? Wari da ƙazanta. Shi yasa zaka ga harkan jini, harkan bori, harkan wane ne, nau'i ne na harkan jini da wani abu da baki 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 haka, sai kaga nan suke. Ne yanzu nan zaka ga jinnuna kaiwa da dawowa. Wa inna shayatina la yuhuna, ko ba haka alqur'ani ya gaya mana ba? Zaka rinka same su suna junan su har suna halumma halumma suna kira idan suka samu irin datti irin wannan. Yasa manzo Allah yake cewa kashi ma da kuke ganin nan, kada ku rinka ɗaukar shi ku ce za ku rinka yin istijmar, ka rinka tsarki da shi na hoge, saboda abincin waɗannan ne. Kashi mai jini a jikin shi da shauransu, ko kuma busasshe. Ina fata an fahimta, ko turoso ko wani abu, duk abu na ƙazanta su suke so. An fahimta? Wasu kuma suka ce a'a, yin haka yana taimaka ma namiji ne yayin da ya kusanci iyalin shi kan gaji kasala, saboda wani abu ya fita daga jikin shi. In yi alwalan sai Allah ya dawo mishi da ƙarfin shi, sai ya ji ya samu wannan. To amma a nan akwai matsala kuma, yawancin mu muna yin ifrat, wace gona da iri. Idan aka ce wannan alwalan ana nufin ga namijin ne zai yi, amma wai sai kaga su ce har matan ma sai sun yi. To in ka ce matan sai sun yi, to wannan min burgamika, wannan daga cikin buhunka ne. Ina fatan an fahimta. Amma shari'a dai namiji ta ce ma. An fahimta? To ka ji wannan. To wannan duk daga cikin irin kaɗan daga cikin abubuwan da za mu iya fahimta daga wannan hadisi. Sannan hadisi na gaba, Imam yake cewa haddathni an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha zawjin nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha kanat taqulu idza asaba ahadukum al-mar'a ثم أراد أن ينام قبل أن يغتسل فلا ينم حتى يتوضأ وضوءه للصلاة. Wannan hadisi Abu Ubaidullah al-Laisi ya karɓo daga Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malamin nan nashi Hisham ibn Urwa, shi kuma ya karɓo daga baban shi. Wane ne baban Urwa? Urwa bin Zubair. Ina fata an fahimta, mun ta wutowa a baya. Shi kuma babban tabi'i ne, shi kuma ya karɓo daga wane? Aisha Ummul mu'minina, Allah ya ƙara mata yarda, matan Annabi Muhammad. Ita kuma ta ce kanat taqulu, ta kasance tana cewa idza asaba ahadukumul mar'a, idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa, summa arada an yana, sannan kuma gashi yana son ya bacci qabla an yaktasila, kafin ya wanka, to mene hukunci? Ta ce fala yanam, kada ya je ya baccin nan hatta ya tawadda wudu'ahu lis-salah, sai ya je yayi alola kamar yadda zai yi sallah, bi ma'ana sai ya share jikin shi sai ya kwanta. Ina fatan an fahimta. To wannan qira'a na farko kenan. Wannan hadisi an karɓo daga Ummul mu'minin Aisha, annaha taqul, Ummul mu'minin Aisha ta kasance tana cewa, yana daga cikin janibin fatawa nata, amma galiban zaka gan shi musnadun ne zuwa ga rasul sayyiduna Rasulullah, kawai dai bata faɗi manzon Allah ya ce kaza ba. Haka malaman hadisi suka ce wannan hadisi ne mauqufi amma lahu hukmur raf'i. Ina fatan an fahimta. Tana cewa idan ɗayan ku ya je ma iyalinsa, sannan yana neman kuma gashi yana so ya bacci kafin ya wanka, ko to kenan wannan yana nuna mana mene? Ashe yin wankan janaba ba fardu ba wajibun ne mudayyak ba. Akwai abin da wujub iri-iri ne a musulunci.
Akwai abin da muke ce mishi wajibul mudayyaq, watan wajibi ne amma kuntatacce. Kamar misali azumin watan Ramadan, shin za ka iya yin shi a cikin watan Shawwal? Dole sai dai ka yi shi a iyakan wa'innan kwanakin, kaga muzayyak ne. Amma sallan azhur wajibun ne muwassa, zaka iya yin shi farkon muhtari, zaka iya yin shi tsakiyar muhtari, zaka iya yin shi a ƙarshen muhtari, zaka iya yin shi a baruri ma. An fahimta? Nan abinda zai mun fahimta a nan juz'in wannan fatawa, wannan magana nata, ashe yin wankan janaba shari'a bai lizimta maka ya ce da janaba ya samu mutum dole ya wanka a lokacin ba. Gaggawa ka je kai wanka, a'a, saboda menene? Zai iya zuwa da tsanani. Misali zai iya yiwa akwai tsananin sanyi, akwai tsananin, ko kuma a'a ba tsananin ba, ka farka ba ruwa. Duk da Imam, idan muka koma mai muktasar, Imamu Khalil Allah ya ƙara masa yarda, yana ganin karahiyan cewa ga wanda ya kasance bayi da ala na ɗunɗuma ruwa in mai sanyi ne, ko kuma a'a bayi da ruwan da zai yi wanka a nan, ya je ma iyalinsa. Ina fatan an fahimta. Amma wannan ijtihadi ne na malam. Sai dai wasu malaman suna gani a'a yayi, idan yayi din ko da bai samu wannan ba, ai wa ju'ilat liyal ardu kullu masjidan wa tahura. Sun ce ga hadisin manzon Allah tun ya ce a iya taban ƙasa ai taimama, ai an halatta musu sa yi taimama su sallah, amma taimaman bai ɗauki zanaban ba. Ina fatan an fahimta. Watan haka ya faru, misali cikin dare sai suka wayi gari ba ruwa, to me zai faru? Ga ku kuma ku ne a gidan, to shikenan fito waje koya mata yadda ake taimama, ku yi taimama, ku yi maza ku yi sallan subahi, kada rana ta bullo ta same ku, laifi ne wannan. Bayan rana fita ka je ka nemo ruwa, kafin zuwa sallan azhur an baka lokaci mai tsawo, sai ku samu ruwan da za ku yi wanka. Ina fatan an fahimta. A to shine wannan kenan yana nuna mana akwai interval, ya halasta mutum zai iya janaba, zai iya kwana da janaba a jikinsa ya wayi gari sannan yayi wanka. Ina fatan an fahimta. Ina fatan mun fahimta. Wannan si'a watan sauƙi ne da rausasawa ga al'umman musulmi a musulunci. Malam ke ce mana ga nan, fala yanam hatta yatawadda'a wudu'ahu lis-salah, kada yayi alola, kada yayi bacci sai yayi alolansa na sallah. To akwai wani abu da na so in na manta in ce muku. Yanzu misali a can hadisin farko in ka koma, manzo Allah ya ce tawadda waqsil zakaraka thumma mene thumma nam. An ce kai alola, sannan aka ce ka wanke al'auranka, sannan aka ce kai bacci. To wanda yayi alola sannan kuma sai ya zo ya taba al'auransa, ya alola ya rubuce alaga ba ba haka ba? Amma kuma hadisin ba haka yace mana ba. Yawwa, ka zamo faqihi, ka zamo faqihi, shi yasa muke wannan tsokale tsokalan. Yawwa, kaga yanzu misali an ce kai alola, kuma sai aka zo aka ce kai tsarki, sannan aka ce kai bacci, to ina alola? A'a, to abin da zai ƙarfafa mana irin wannan riwaya. Sannan akwai wani riwaya wanda ya zo a cikin Bukhari. Su Imamu Bukhari yana cewa daga cikin jamal khitabun nabawi, kan babban burgewa na sha'awa, abin bangewa na sha'awa da zancen Annabi Muhammad. Zai fara magana da zance wani lokaci sai ka ga sai tsaya da sharafi. Yace mene dalili? Idan ka haɗa wannan hadisin, ka ga wannan hadisin a Bukhari ya ruwaito, sai na Umar da ya shigo ce mishi shi yayi ayusi ayajnubu ahaduna, madha yasna'u ahaduna idza arada an yanam wa huwa junubun. Yaya mutum zai yi idan yazo zai bacci da ga janaba a jikin shi? Kaga ya tambaya, manzo Allah sai ya ce yanamu idza tawadda'a. Kaga tawadda'a nan fi'il shart. A can manzo Allah ya gama mana a hadisin da Imam Malik ya ruwaito, ya gama da thumma nam umarni, nan kuma ga sharafi. Yace yana daga cikin malamai suna gani daga cikin jamal na khitabun nabawi irin wannan, ba kowa yake samun irin wannan ba. Don gome ne idan da za mu ce yanzu mu tsaya mu tsicciro hikiman da ke ciki, Allah ga kuma sai ya cinye majalisin. To amma menene magana ne wanda mu'ayyadun bi ruhil qudus, shi an magana manzo Allah wahayi ne, bambancin shi kawai da Qur'ani, Qur'ani an zo da mala'ika da wannan, shi kuma wannan wahayi ne aka yi shi batsini. Ina fatan an fahimta. Shi yasa zaka rinka ganin maganan ba irin magana ba ne na nawa da naka. Shi in ya faɗi magana irin dan haka, kamar yadda yake faɗi utiti jawami'ul kalim, duk in na faɗi magana dan haka sai ya zama littattafai. Kai yanzu da ni da kai da za mu haɗu mu dage mu faɗi wata magana mai kyau, inda za a dinga cewa to a duba a gani, a duba a gani, Sai a ga la haza wala ko hikiman ma ba shi a ciki. Saboda menene? Tuntuntuni ne irin namu. Ina fata an fahimta. To wannan hadisin abin da yake nunawa, akwai riwayoyin da suka zo cewa a'a, an fara kaddamar ne wal yaghsil zakarahu thumma yatawadda thumma yanam. An fahimta? Ya fara wanke al'auransa ne, sannan sai ya alola, sai ya wannan. Allah, to ya za mu yi mu haɗa hadisan guda biyu? Ko yana yawa ababen algasu yayi? Kun gane? Ya za mu yi mu haɗa ababen guda biyu? Wannan ya zo an fara gabatar da alola, sannan aka zo tsarki, sannan aka ce ai bacci. Wancan kuma an ce ai tsarki, ai alola, sannan ai bacci. Kaga shine ɗabi'a. Sai malamai suka ce nan ana son a nuna ma mutane wani abu ne. Watan alolan, alola ne aka ce ka yi amma ba mai ƙarfi ba. Domin alolan baya baka daman kai sallah, baya baka daman ka ɗauki alƙur'ani, baya baka daman shi alola ne. Har malaman fiqh suna wani abu da ake cemar ilgazi, ilghaz. Kamar mu ce za a yi quiz, za a yi kacinci kacinci, sai a juya shi sai ya ce maka alola amma fitsari da kashi da komai bai iya rubuta shi. Wanne ne wannan a musulunci? To in kai faqihi ne sai ka ce a wannan alolan ne, alolan mai janaba ne. Ina fata an fahimta. Alola ne gashi amma fitsari da kashi da komai bai iya ruguza shi. Me zai ruguza shi? Komawa jima'i. An fahimce ni? An fahimta? To wannan abin da yake nuna sun ce rarraba shi haka yana nuna cewa alolan ba mai ƙarfi ba ne. Don za mu je hadisin na gaba in za mu karanta, za ka ga yadda Abdullahi bin Umar zai tasarrufi a cikin shi, zai nuna maka cewa hadisin ba yana da ƙarfi ba ne, ba ana nufin alolan ba mai ƙarfi ba ne. Ina fatan an fahimta. Na to mu je. Malam ke ce mana ga nan fala yanam hatta yatawadda, kada ya bacci sai yayi alola. Wudu'ahu lis-salah. Kaga nan Ummul mu'minin ta gaya mana a nan riwayan wudu'ahu lis-salah, alolan shi kamar yanda zai sallah. Amma menene a riwayan Muslim wancan manzo Allah ce innama umirtu bil wudu'i idza qumtu. Za mu zo inda za ka ga wannan zai wannan. Wato sai mutum ya alola da shauransu kawai ya goge jikin shi sai ya kwanciya shi. Ina fata an fahimta. In zai ci abinci ne, in zai wannan ne, sai ya sai. Imamul Baji Abu Walid mai sharhil Muntaka yana da sharhin Muwatta mujalladai, yace hikiman shari'a anan inda aka ce maka mai bacci wanda zai bacci ya ƙara yin alola, shi kuma wanda zai ci abinci shi ma an ce mishi ya wannan. Yace dalili me hikima? Yace mai bacci zai koma ne, ba Allah ya ce mana Allahu ya tawaffal anfusa ba? Idan mutum ya ko ya je yana bacci, ai da shi da gawa ɗaya ne algafta malam, ruhin ya fita. Duk abin da mamaci yake yi shi ma haka yake yi. Ya koma yana rayuwa a alamul barzakh, sai ya rinka ganin shi gana a ƙasan China gaja kuma yana kan kesan shi ko sauka ƙasa bai yi ba. Ko ba haka bane? Ka gani kamar yadda mamaci shi ma haka ba za ka buɗe ido ne fa ka ga kan kana bacci ko ka same ka a barzahu. In khairan fa khairun, in sharran Allah ya kiyaye mu. Ina fatan an bayyana. Yace to nan idan mutum ya rasu ba akan zo a yi mishi wani wanka na tsarki da menene ba? Yace to shine sai aka wanda ya mutu shi sai aka ce a yi mishi wanka, shi kuma wanda zai bacci nan sai aka ce a to ai kanin mutuwa ne a yi mishi alola. Kun gane nufin Imam Al-Baji? Kun gane shi? Wato yana sai nuna maka shari'a yana kulawa da tsaftar dan adam duk inda yake. Wanda ya mutu aka ce a yi mishi wanka don a tsaftace shi, zai fuskanci alamul barzakhu da tsarki ake shiga algaftu mala, ba a shiga da wari. To yanda kuma zai bacci ba ya ka ce a'a wanda ya janaba zai wannan, ya ka ce a'a shi ma a yi mishi alola domin ya shiga da wannan. To mene hikiman a ce wanda zai ci abinci shi kuma a ce alola? Ya ce to ai da abin da yake fahimta alola wani abu ne wanda yake nasha rai, yana nan tsaye da rai. Shi ma abinci menene idan ka gan shi komin yadda kake jin yunwa sai ka rinka ganin, in kana ganin tara tara ne sai ka rinka ganin yanzu ya dawo ɗaiɗai, kenan yana natsar da zuciya ko? Yace to shi ma sai aka ce a yi mishi wannan saboda menene? Ci yana haifar da rayuwa, nan kuma an lura da lamarin rayuwa ne. Don Allah kun fahimci yadda malam yake nufi? Wannan kalamul a'imma ne algafu malam, cike yake da hikima. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To mu je hadisi na gaba. Nace wa haddathni an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar kana idza arada an yanama aw yat'ama وهو جنب غسل وجهه ويديه إلى المرفقين ومسح برأسه ثم طعم أو نام. Ubayd al-Laythi ya ce ya karbo daga Imam Yahya, ya karbo daga Imam Malik, ya karbo daga malamin sa Imam Nafi', shi kuma ya ce anna Abdullah ibn Umar, cewa lallai Abdullah Ibn Umar Allah ya kara masa yarda, kana idza arada an yanam, idan yana so yayi bacci, aw ya ta'ama ko kuma ya ci abinci, wa huwa junubun, ga janaba a tare da shi, ghasala wajhahu, sai mu ga ya wanke fuskansa, wa yadayhi ila almurfaqain, sai yanke hannunsa daga watan daga nan zuwa nan zuwa nan, daga hannunsa haka zuwa nan ko zuwa murfiqain. Mene ake ce mishi ne nan da Hausa? Eh, gwiwan hannu. Yawa, gwiwan hannu. Ina fatan mun fahimta. Aji wannan ya ce in ya ma haka kuma wa masaha bi ra'sihi, sai muga ya shafi kansa. To daga nan kuma thumma qa'ima aw nama, daga nan sai ya ci abincin ko kuma ya bacci. Ina fatan mun fahimta. To mu koma mu gani shi Imam Abu Ubaidullah Allati, kamar yadda muka faɗi, da aka karɓo daga Imam Malik, shi kuma aka karɓo daga babban malamin nan nashi Imam Nafi' ko sannan kuma ya karɓo daga Abdullahi Ibn Umar. Watan abin da gunun ban sha'awa mu mutanen mu, zaka ga addinin mu wallahi malam in ka bi shi abu ne mai tsafta, mai asali, mai sanadi, mai girma. Kaga Imam Malik yana karɓowa daga Imam Nafi', shi yasa riwayoyin shi daga Imam Nafi' suna da ƙarfin gaske. Sannan riwayan mutanen Madina wanda suke karatun Alƙur'ani da shi, riwayan Warshu ne al-Gafsu malam an Nafi'. Sannan galiban musulunci ya zo mana ta ina? Ta mutanen Maghariba. Su mazhaban mu Malikiya, qira'an mu ta Imam Malik ne shi ma, da wanda Imam Malik ke karantawa da shi a sallah an Nafi' din. Sannan mene dariƙa ma da Allah ya ba mu, sai ya ba mu ta nan wajen shi ma. Sai ga Shehu Tijani shi ma menene? Shi ma mazhaban Malikiyun ne mahab. Sannan karatun da yake yi galiban ruwan Shehu Tijani zaga yana karatu ne da Warshu, saboda shi ya samu al'umman shi a ciki. Watan lokacin har suna da karanci, ina fata an fahimta. Sannan kuma zaka ga menene a aqidan shi menene ash'ariya ce irin ta aqida na madrasan Imam Malik. Ina fata an fahimta. To shi za in ka fahimci mazhaban Imam Malik, yanda aka gina addini da yanda aka yi tauhidi hidima, malam baka bukatan wani. Gaba ɗayanta jiga duk wani alami na duniyar musulunci, in dai yayi ma hadisi da sunna aiki, wallahi ba ce sai kaga yamur in bai zamo malikiyun ba, to sai ya ziyarto madarsan Imamu Malik algaftu malam. In bai zo da kanshi ba, to shehin nan shi sun zo. Ina fatan an fahimta. To in kana da irin wannan, baka bukatan kai dage ka ce sai ka je wani waje. Wa kake da shi wanda su akwai asar ma da yake nuna cewa ya abuga malam ku shigo ga waje, ku ga wannan, ni guda ɗaya ne amma kun bai wajen mutum biyar le. Allah gafsu malam, ni ma ana rajulun minkum, almajirai ku malamai ne, ni almajiri ne, ba wani abu gabas ba ne. Allah gafsu malam. Yawa Malam Ali, bismillah, ga wani da wannan ma malam, ga wannan sanyi sanyi, Allah gafsu malam. Ina fatan an bayyanta. To abin da yake faruwa kenan. To zaka ga komai namu yana da shi yasa zaka galiban annafi'in saboda menene wa'annan tussai ne galiban su sahabbai suka yi tozali da shi. Sahabban kuma jigajigai irin su sayyidina Abdullahi Ibn Umar ne fa, wanda shi duk abin da zai yi zai ce maka a gabana aka yi. Wasu su sun dalilin aikin su yasa aka sauka Qur'ani ya sauka. Wasu su a kuru-kuru suka ga Jibrilu. To baka ga ma dahi ba, dahiyul kalbi, shi saboda tsaban lizimtan manzon Allah da soyayya ga Annabi Muhammad da rukun shari'a, wata rana kawai Jibrilu sai ya zo a sifan shi. Shi da yake Allah ya mishi can gaske, yana nan sai ya shigo ya tambaya sabai, kaga dahi dai kaza kaza kaza. Yana kaiwa can kawai sai ga dahi ya fito. Shi a shi om wannan sihir ne ko me ya zawancin ya fita? Manzo Allah sai ya murmushi, sai ya ce Jibrilu ne a sifan shi ga yi nan. Kai ko ka san ko mai anguwan ku ne aka ce yana daidai da sifan ka, ai ka je ka samu wani abin nan kai ma. To ballanta na Jibrilu, sahabban manzon Allah babban lamari ne al-gafsumal khatul ahmar. Sahabban manzon Allah khatul ahmar, red card ne, red card. In ka yadda aka daga ma, har yanzu a duniyar FIFA an taba daga ma mutum red card ya dawo cikin kwasa? To wallahi in ka taba su aka daga ma baka dawowa, baka dawowa.
Ya kamata mu kula da mutuncin sahabban Annabi Muhammad. Yawwa, Allah ya ƙara mana soyayyansu da soyayyan ahli baitin Annabi Muhammad da soyayyan mu hadda na uku ma soyayyan waliyai alaga mala. Mu muna kyautata zato ga bayin Allah, ballantana ma sahabban Annabi Muhammad masu garanti wanda Alqur'ani ya sarraha da shi. Mu ba mu iya cewa komi. Yawwa, sai dai Allah ya mana albarka da albarkacin su. Yawwa, amma kai ka san ko kai ko me kai, wallahi sai sun riga ka shiga aljanna Allah gafarta mana. Yawwa, sun riga ka komi, sun fi ka komi, duk abin da ka bullo. Kai na kama duk kokonto. Su da suke da yaƙini, masu yaƙini, wanda kuna yi Allah na cewa kun yi daidai, haka ne, haka ne, haka ne. Kuna na yarda da ku, kun yarda da ni, kai wa yarda da kai ko a unguwanku? Allah abin da aka ga, abin da ciwo da damuwa matuƙa. Wai ka rasa wai wanda zaka tsaya tsakaninka da shi shekara 1400. Kai wai yanzu kana binciken, wai kana challenging din addinin shi, imanin shi baka yadda ba. To kai who are you asla? Wai kai? Haba mala. Subhanallah. Allah ya tsare mana imanin mu. Amma san cewa imani ne ba. Ka roki Allah ya tabbatar da kai akan imani. Shine babban abu Allah gafu mala. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshe yana ga masu tsoron Allah ne. Yawwa. Shi yasa aljanna ma ana garar da ita ne. Wa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Dole. To Allah ya samu dace. Alfarman Annabi Muhammad. Yace ya karbo daga Abdullahi Ibn Umar, kana idza arada an yanam. Idan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana son yayi bacci, aw yat'ama ko kuma ya ci abinci, wa huwa junubun, yana sai wa ghasala wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqayn. Sai muga ya wanke fuskarsa, sai ya wanke hannunsu zuwa gwiwan hannu. Daga nan kuma sai ya shafi kanshi, sai muga ya ci abinci. Allah, mene hikimar sayyidina Abdullahi Ibn Umar da yake yin haka? Wani Abdullahi Ibn Umar malamai sun tsaya a can in kuka lura, sai na Ummul mu'minina Aisha ta ce yana yi ne menene, ta ce summa yatawadda wudu'ahu lis-salah, ko sai yayi complete din alula anata. Hadisin baya ma zai karfafi nata, amma Abdullahi Ibn Umar aka ce malamai suka ce Allah shi wannan muhaddis ne faqihi, me yasa yake haka? Suka ce saboda ya nuna mana cewa alolan ba ƙarfi yake da shi ba, shi a wajen shi hikimar yi dan tsafta ne. Ginin ya nuna mana alolan ba yanzu misali ka zo alola ka ce ka wanke fuska da hannu zuwa gwiwa ka yi jaban kai kawai ka ce mana ku daidaita sahu, ai sai dai kai mu ce ka daidaita sahu, ko ba ka ba? Saboda baka yi alola yanda shari'a ya ce ba. Kaga dun Abdullahi bin Umar ya nuna maka ka gane yanda ake nufi, ba wai alola ba ne wanda yake da ƙarfi zaka iya yin bautan Allah da shi kai wannan, shi yasa sai ya kasance mashi sai ya wanke wasu gaɓoɓi manya-manya wanda suke faradai ne, kamar wanke fuska kaga faradi ne, Qur'ani ya tsarraha da shi. Wanke hannu zuwa manan, wa ghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum, sai ya dakata daga nan saboda tsaban tabbaka alqur'ani, sai ya dakata daga nan. Shauran galiban zaka same su sunan ne, sai ya dakata daga nan. To wannan malamai suka ce yana yin haka dun ya nuna mana cewa alolan na ɗaya dai shi kanshi alolan ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne. Idan inda zai kasance misali haka ya kasance da kai shikenan, sai ya zama na a'a daman a jikinka da zazzaɓi ko kuma irin an maka alluran ƙaiƙayin nan, ƙila idan ka taɓi ruwa ko menene zai ƙaru, a shikenan afallahu amma salaf, wannan ya zama uzuri a shari'a. Ina fatan an fahimta. Amma idan ba haka ba ko mustahabbi ne, mazhaban zahiriya kadai suka ce wannan ayi. To amma a wannan hadisin za mu iya samun Imamu Tahawi yana daga cikin manya-manyan malaman masana hadisi kuma malaman mazhaban Imamu Abu Hanifa. Shi ya ruwaito ruwaya daga Abu Ishaq as-Subai'i, shi kuma ya ruwaito daga Aswad, shi kuma Aswad ya karɓo daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce kana Nabi sallallahu alaihi yakunu sallallahu alaihi wa sallam junuban thumma yanamu wa la yamassu al-ma. Tace a to ya za ku yi da wannan hadisin? Ummul Mu'minin Aisha ta ce manzo Allah yakan kasance mai ina da janaba, sannan ta inga yayi bacci ko taɓa ruwan ma baya yi. To yaya kenan? Kaga wannan hadisin kuma ba za ka saurin yin mishi hukunci ba. Likitocin hadisin jigajigan bijiman malaman sai suka kewaye, suka ce to mu koma dirasar sanad. Wannan ka'idar nasu dole ne. In ka zo ka ce manzon Allah ya ce, sai a ce to inganci. Idan ya inganta In ka ce abu kaza addini ne, sai a ce maka hujja. Idan ka kawo hujja, sai mu ce maka to ingancin hujja. Idan ka kawo ingancin hujja, sai mu ce to waye riga ka fahimtar wannan a musulunci? Ba zai taɓa yiwa a ce bautan Allah kai kaɗai ne daga kanka za a fara ba. Ina fatan an fahimta. To da suka zo suka kewaye hadisin, sai suka gano shi kanshi wannan Abu Ishaq Subai'i, shi kanshi ya ruwaito da galas ne, watan kuskure ne. Domin akwai riwayan da Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in ya kasance mai janaba baya yin bacci sai yayi alola ko yayi taimama. Kenan kaga a nan tana son ta ce mana manzon Allah ko da bayi da ruwa sai ya fita waje ya taimama, sai ya dawo daki abinsa. Ina ba ta fahimta. Suka ce to wannan shine yafi shahara, shine abin da aka fi kiyayewa. Kenan zai iya yiwuwa wanda ya ruwaito ya samu confusion, ya samu khalt, watan haɗa abu, sai ya zama ya ruwaito, amma tatabbu'in malamai da jajircewansu suke iya gano wannan. Ina fatan an fahimta. To wannan dai an yi shi ne domin ya zamo haka. Ina ganin insha Allah nan za mu dakata da wannan babi, in Allah da gobe in Allah kai mu sai mu ci gaba. Ina fatan an fahimta. To lura da ilimi amana ne, duk yanda muka yi shi ko muka faɗa, ba muna zama ne don cin mutuncin wani ba ko mu tozarta wani ko a'a. Abin da ya fi damun mu ba shakhsiyat ba, mu ibada muke koyo a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galiban idan kun ji muna cewa kaza, a'a, abin da ake kira a ɗora mutane a kai, mu shine muke ganin wanda ya ci karo da fahimtar magabata za mu ce ba daidai ba ne, ba wanda yake cewa ba ne a yi ni la ya himmu ne, baya damun mu wannan. Abin da ya dame mu, abin da ake ƙoƙarin a ɗora mu a kai, mu muna ganin abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu suka naƙalto daga magabatansu na addini, in muka riƙe shi ya ishe mu, za mu samu ya kai mu ga zuwa ga Allah, yardan Allah ma sai mu samu da shi. Amma ba wani abu a nan kafo ba, a nan naɗo shi a zo a ijiye mana shi, kai in mun ce yi mana bayani, bayanin bai fita, kai baka fahimta ba, mu ba mu fahimta ba, to ya za mu bauta ma Allah da irin wannan? Ina fatan an fahimta. Misali, akwai abin da daga jiya zuwa shekaran jiya an zo an tambaye ni, mutane biyu daban-daban, an zo an ce akwai maulid da muka gabatar da shi a cikin anguwanmu nan na wasu yara masu taken farin gani sunan tambarinsu, suka gayyace mu mu zo mu musu maulidi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma mu yi shi akan sahabban Annabi Muhammad. Na ce madalla madalla, mu karanta sahabban Annabi Muhammad. Malamai suna cewa bi zikirin salihin tatanazzalur rahmat, ambatan waliyan Allah magabata kawai rahama Allah na saukar da rahama. To waye kaman sahabban Annabi Muhammad? Waliyan nan fa ba wanda ya kai siddiqi a cikin su. Ina ba ta an fahimta. A cikin sahabban Annabi ne ake saman siddiqai. Wali jidrai mu a wajen mu Tijjanawa babu kaman Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yarda. Da Shehu Tijjani ya ce tsakanina da sahabbai tafiya kaman tafiyan sarbul qata, tafiyan kaman haske da tururuwa, kaga ba za a cin musu ba kenan ba. Shine aka zo aka yi mana magana, muka zo muka yi majalisi a wannan ranan da shauransu, muka faɗa abin da a'imma suka faɗa da shauransu. Sannan sai muka yi tsokaci, muka faɗakar da ƴan uwa akan yanda sakaci, mutane muna sakaci, muna barin abubuwa mun mai da shi kaman wasa. Kaga mutum yana amfani da wasu tashoshi wanda ake yaɗa munanan ababe, a koya ma mutum taɓa irin mutuncin waɗannan bayin Allah, ko irin su Almanar wanda za ga a koya maka zagin waliyai da shauransu, Almanar irin na JIBWIS da shauransu. Muka ce wannan ƙaurace mishi shi yafi, bai dace ba mutum ya ɗauki fitina ka je ka kai ma gidanka. A musulunci ya tabbata ga manzon Allah hadisin Sumra, manzo Allah cewa yayi ya'ya abin da ya kamata mu kai musu isalil khairi fi qulubihim, kafin su wa yau mu laƙana musu alkhairi da san alkhairi ne a zukatansu. To yaya zaka ɗauki mutumin da zai zo ya ce maka sahabban Annabi ya tantance ya faɗa abin da ya ga dama a kansu, kuma shi kake sa musu kullum suke kallo? Shin wannan ya dace? Kuma kai ɗin nan kai ka je ka siyo ka zo ka kawo gidan naka, shin baka taimaka ma barna ba? Manzon Allah kuma Alqur'ani me ya ce mana? Ta'awanu alal birri wat taqwa.
Ku yi taimako, ku ƙarfafa menene aikin alkhairi, amma fala ta'awanu alal ismi wal udwan, akan abin da ko yake saban Allah ne da batanci da wane ne, ba ruwanku da shi, kar ku taimaka. Ina jin wannan lakcan, wannan majalisi da muka yi, shi yasa mun gode ma Allah. Duk abin da muke yi muna neman yardan Allah ne, kuma mukan yi bakin gwargwado. A nan muka dinga magana muna son mu sai abin ɗauka ko? To amma yanzu wai an kai ma lokacin da wasu almurjifuna fil Madina sun je, ina jin su abin da ya bata musu rai, an ce sahabban manzon Allah dukansu adalai ne. Shi kenan yayyayyayyay da na ɓoye da na sarari yayyayye ɗauka suke yi a ije nan, an ce wai an ce na ce da wai duk wanda ya kalli mujarradin kallon tibin Alwilaya in na yi, wai na ce mutum ya zama kafiri. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Ni dan Shi'a a wajena musulmi ne, ban kafirta shi a aqidan shi ba, sai mujarradin kallon TV kawai ya kalli TV shikenan sai ya zama kafiri. Ni ba ku manta ba, ni menene, wa ma ana illa ibn al-azhar, ni renan Azhar ne kuma goyen malam mukari. To ni ya zan yi in zo in kafirta mutum? Ai ba zan kafirta mutum ba. Ni abin da nake ɗaukowa galiban zan ɗauko ƙaziyyan da mutane sun ɗauko shi zai iya fitar da su musulunci, ce a wannan abin tsoro ne. Amma malamanmu a maulidin Shehu Tijjani mun kawo wannan, Shehu Ibrahim, Shehu Imamul Gazali, Shehu Dahiru, na ce ga abin da suke cewa, amma mu almajirai ne ba za mu iya cewa ba, sai dai mu ce kuskure. To amma sai a kallon TV kawai, kuma in an zo har yanzu an samu garantin wanda ya ji na faɗi cewa wai duk wanda ya kalli Alwilaya ya zama kafiri, tibin Alwilaya ya zama kafiri, ba wanda ya zo da shi. In kuma da shi, don Allah a kawo mana. In kuma wanda yake tunanin cewa ba haka ba ne, mu muna da shi a cikin abin ɗaukan mu, da ranan da lokacin da kwanan watan da komi muna da shi. To ya kamata idan mutane za su yi, mu ba mu ƙi ba ka ce maka ba ka yarda da abin da muka faɗi ba, bai menene ba, amma kada abin ya zamo wata in baka da hujja ka yi shiru, amma ka abin ya zama kaman hauka. Ka ɗauki wannan magana ka ce wannan ai ya ce kaza, mutum na samu mutum sun kai uku an ce ka ce kaza, na ce to mene na ce? Ai shi abin da shi Alqur'ani menene? Albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Shi wane ne zai kawo hujja? Shi wane ne zai kawo hujja? Idan mutum misali ni na zo na ce ai ina tuhuman ka kaza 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 kaza, sai mu zo Qur'ani, qul hatu burhanakum in kuntum sad, to ku zo da hujja. In an kara mishi, to ai na ji har ma ka wuce wajen magana, har ma ka wuce magana akan wilaya, amma ban ji ka faɗa ba. Allah kuma aka ce maka na ce sun zama kafirai. To ya kamata mutane mu rinka yin adalci. Mu ba abin ni gaba ɗaya ba a rene mu a haka ba. Abin da nake so mu fahimta, mu fa mu sufaye ne tijjanawa ma'ab, ba kuma za mu fita akan nan ba. Tijjaniya sufanci daban, shi'anci daban, ba inda muka haɗu. Shi'anci harka ce ta aƙida da shauransu, da shi'anci da khawarijanci da mu'tazilanci da murji'anci, duka harka ne ta aqaid. Amma sufanci ba aqaid ba ne. Sufanci suluki ne, tarbiyya ne ta ruhi, gyaran zuciya ne, yana cikin Ahlus sunna. Sannan wa'annan shi'anci, khawarijanci, murji'anci da shauran waɗannan ba sa taɓa zamowa mazhaba. Kamar yadda muke da Malikiya, Hanafiya, Hanabila da shauransu, ba sa taɓa zamowa. Kamar yadda shi ma ilmin tasawuf bayi da alaƙa da wa'annan, ba wani mazhaba ba ne mai zaman kanshi. Yana daga cikin wanda Ahlus sunna suka rungume shi suka yi wannan. Kuma marja'in mu menene? Gaba ɗaya tasawuf yana komawa a abubuwa ne guda biyu zuwa uku, huɗu: Alqur'ani, sunnan Annabi Muhammad, sannan takhalluq da ɗabi'o'in sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai, sannan yin ladabi da adab na bayin Allah waliyai. Duk sufin da ya fita daga cikin wannan ba sufi sunan shi ba. Wannan abin shine marja'in mu. Su kuma su je can su ta hayaniyansu. Mu ba mu ce ba mu kafirta kowa ba, amma kurakuran ne muke gani gashi. Kuma mun kawo maganan a'imma, Imamu Ahmad, Imamu Malik, sannan Al-Hafiz Abu Zur'a, sannan Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya kila wannan maganan ne ya tsorata su. Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya tattara sahabban Annabi Muhammad Ya ce sun zama kafirai, ya ce wannan ƙararraya ka jefe shi da kafirci. Kai wanda ya kokwantan kafircin wannan ma ya zama kafiri. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. To idan an kafirta sahabban Annabi Muhammad, wa ya rage? Ka ruguza musulunci fa gaba ɗaya. Kuma ana ce musu wai sun ridda, sun ridda. To wanda ya ridda zai dawo ko bayan rasuwan Annabi Muhammad da shekara kaza ya bi birni da ƙauye, ya faɗi ya tashi, ya yaɗa wannan musulunci? Maganin akwai tanakudi, akwai tuka da warwara. To mu a wajenmu har gobe muna ƙara faɗi, mu a wajenmu sahabban Annabi Muhammad duka adilai ne. Abinda ba a fahimta, Annabi Muhammad ya zauna da mutane jinsi uku: akwai kafirai, akwai munafikai, akwai sahabban shi wanda suka yi imani da shi na gaskiya. Sai yawa ana ɗauko wasu hadisai da menene a ce za a taɓa wannan. Galiban abin da ke faruwa, ana magana ne akan munafukai. Ai daga cikin sahabban ne aka samu wanda Qur'ani ya dinga wa minhum wa minhum wa minhum. Ai munafukai yake nuna, ba ana taɓa mutuncin sahabban Annabi ba ne. Qur'ani ya saukar da ayoyi, sura ma manzo Allah ya kawo hadisai, to sai mene? Kuma ni ina son don Allah mai adalci a wannan magana. Wata rana akwai hadisi a sahihain, hadisin ya zo ya ce abi wa aba wa abuka finnar, ya ce da babana da babanka suna wuta. Ko ba hadisi ba ne? Ingantacce ne ba hadisin, yana cikin wannan. Sai ya zama na me ya ci karo da karantarwan Alƙur'ani, domin Alƙur'ani cewa yayi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba za mu yi ma mutane azaba ba sai mun aiko musu da manzo. Iyayen manzon Allah wani manzo aka aiko musu da shi? Sannan kenan wannan, sannan ƙarshen suratul Hajj me yake cewa? Walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Da za mu zo musu da azaba, sai Allah ya ce sai su tsayar mana da hujja, suna cewa a to Allah wani ne wannan? Okay, sai ce me yasa haka? Shin me yasa Allah da ka aiko mana da manzanni da shauransu, ai za mu yi imani, don me za a yi mana azaba ba a yi wannan ba? Ina fata kun fahimce ni. Kaga ga abin da Qur'ani ya kore, wancan hadisin shi kuma yayi mene? Ya tabbatar. Malaman hadisi sai suka zo suka duba wanda suke da Ahlus sunna wal jama'a ta Asha'ira da Maturidiyya, sai suka ce wannan hadisin sunan shi ahad, wancan hadisin bi ma'ana ba a kafa hujja da shi akan tauhidi. Kun fahimce ni? Da shi an da kowa da kowa suka yi Alasan barka da wannan magana. Suka ɗauko ayoyin Ƙur'ani suka ce wannan ayoyin Ƙur'ani ya kora wancan hadisi ahad, ba zai iya ɗaga nassin Alƙur'ani ba saboda wahayi ne sarihi. An fahimta? Muka yi ittifaqi da ku a nan. Sannan muka zo nan akan sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune ake saukar mishi da ayoyi. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Da muhajirai da ansar gaba ɗaya Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Sannan laqad radiyallahu, Allah ya faɗa musu radiyallahu anhu ya fi so biyar. A ƙa'ida ta ilmul usul, idan aka yi abu umumi, in Qur'ani ya ma abu umumi nan, kai ka zo ka ce za ka yi khassin shi, baya yiwuwa sai da nassi mu irin wannan. Man Alqur'ani ya nuna adilai ne su gaba ɗayan su. Misali, sai aka samu wani hadisi ya zo inda hadisin da yake cewa manzo Allah ya ce halumma halumma, a ce ayman na gaddalu wa gayyaru ba'daka fasuqan fasuqan, i wannan hadisin. To sai ka ce wai da wannan hadisin ne zaka ɗauko, wai shine zaka zo ka kayyade, wai ka fitar da wai sahabbai wanda ba su inganta ba da wane ne da wane ne. Wa a yanzu ne kai yadda hadisi zai iya tada wancan, amma a wancan mun yi ittifaki da kai a wancan, dan me ba za ka yadda cewa wannan hadisin ba zai iya kauda wancan ma'anan Qur'ani ba? Bancin sai ka tabbaka shi akan munafikai ake magana, ba sahabban Annabi Muhammad ba. Ina fatan an fahimta. Sannan shi Alqur'anin nan mu har yanzu muna nan akan bagan mu. Manzo Allah shi ya fassara mana lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Yace al husna aljanna, az-ziyadatu ita ce mene? Ru'yatullah. To kuma Allah da ya zo yana lissafin muhajirai da ansar sai ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna, kowannen su Allah ya mushi alƙawari al-husna. Me husna? To kuma sannan sai mu ce ba mu yadda ba. Qur'ani shike fassara kanshi da kanshi, shike fassara kanshi da kanshi. To menene a cikin wannan? Mu imanin mu kenan, abin da kuma za mu koma, muke fatan mu koma ga Allah da shi akan shi kenan. Kai in ba haka ba ne ka ƙara gaba ka ba mu waje, ba sai ka kawo mana tallan naka ba. Amma mu akan abin da muke kenan. Sannan mu a aqidar mu ba ma kafirta dan Shi'a.
Ko da ya saba wannan yayi wannan, duk da a cikin su akwai gullat. Misali, idan ka ɗauki Shi'a Ismailiyya, idan ka ɗauki Bahra, idan ka ɗauki Dairut, idan ka ɗauki Safariya, wa'annan su har suna da aƙidan cewa sai Allah yana sauka a jikin Sayyidina Ali. Hulul wal ittihad, yana komawa cikin ƴaƴan shi, yana wannan aƙidan musulmi ne? Ko abin da ya shigo mana fitinan da Allah ya jarrabi al'umman mu da shi na lamarin haƙiƙan nan, a ina aka samo shi? Ka koma wajen Imamu Abu Hamid al-Ghazali, yana da littafi a ishi an ci ne. Asalin shi menene? Batsiniya, shi a batsiniya ne. Duk abin da nassi ya zo ƙarar sai su ce a'a, ai ba shi ba ne, ai wannan zahiri kenan, baɗini ba haka ba ne. Imamu Ghazali ba yana kan faɗa da falasifa ne ya hango waɗannan, sai ya ije kayan faɗa, sai ya zo ya ƙara wani makamin, sai ya dumfare su. Da ya dumfare su, yana nan da littafi, in baka da shi ni ina da shi, alga mala. Littafin shi sunan shi Fada'ihul Batiniyya, kunyata batiniyya. Ibn Qayyim, Ibn Taymiyya, Allah ya gafarta masa, duk sabanin shi da Imamu Ghazali haka ake. Saboda amma da yaga Imamu Ghazali ya wannan aikin, sai ya ije kayan faɗan, sai ya zo ya kama jinjina mishi, yana yayi ma musulunci aiki, ye kaza, ye kaza, ye kaza. To wannan me ya kawo haka? Saboda menene? Wuce gonansu da iri. Amma duk da haka mu a wajen wa'incan za a iya musu wannan hukuncin, amma masu misali mafi yawa yanzu irin Shi'a Imamiyya da shauransu da wane ne, mu ba za mu ce musu, amma dai kurakuransu yana da yawa. Kurakuransu yana da yawa. Sahabban Annabi Muhammad, in kana duba turasin Shi'i, an ba samu wanda ya zo kawai ya ce sahabban Annabi Muhammad, Imamu Abu Zur'a ya ce 114,000. Allah aka ce man a ina? Ya ce su ne waɗanda suka zo mu muhajirun da ansar da wanda suka yi hajjatul wada'i da wanda suke dawahi tsakanin Makka da Madina, duk sun ga manzon Allah a hajjatul wada'i, kuma ya ba su ya koya musu aikin shari'a. Malamai suka tabbatar maka, in baka sani baka koma littafin Ibn Salah, muqaddima nashi akan bagana akan sahabbai ya kawo. Yace da suka duk annabi ya koya musu wannan, kuma a haka suka rabu da shi. Aka samu wani sai ya zo gaban sai ya ce ai ina zaton sabon manzon Allah 4,000 ne. Ya ce Allah ya fanfara haƙoranka gaba ɗaya ya zubar da su, saboda ka rage sahabban Annabi Muhammad. To a Shi'a akwai wanda suke itiqadin sahabban manzon Allah nagari kawai guda 17 ne. Nagari guda 17 ne. To shauran ina aka kai su? Kaje wallahi ba na son tsawaita ababe ne malam, amma Allah ya sauka. To mu dai abin da muke kai kenan, ni wannan shine aqida ta da shi nake bauta ma Allah. Ni a waje na sahabban Annabi Muhammad yanda Qur'ani ya musu tsab, to ni haka suke a idona. Wanda ko duk ya zo akan wannan ni nika basara shi muna yana daga cikin wancan ayatul munafiqun ko kuma ayatul munafiqin ko kuma a hadisin da manzo Allah ya faɗi waɗannan. Ina fatan an fahimta. To wannan mu shine muke bauta ma Allah da shi. Amma wanda ya ce ya samu inda na faɗi wannan ƙarara, na ce duk wanda ya kalli TV yan Shi'a ya zama kafiri, to do Allah muna neman hujja ya kawo. Amma mu ga namu, ga kwafi ɗinmu nan, kuma wa'insu ƴan uwa sun ɗauka yana tare da shi, shi ya zo mana da shi. Amma adalcin da muke so, idan zaka ce ma mutum gashi, ka sa mishi daga farkon karatun zuwa ƙarshe. Kada ka ce wai ka yanko wani abu ka ce mishi gashi an ce. A wannan san rai ne, saboda wannan nau'i ne na nifaq wanda kuma ya faru da zamanin manzon Allah. Murjifuna fil Madinati ne ga sunan, ga nan cikin suratul Ahzab, wal murjifuna fil Madinati, ga sunan kawai dai suna zaune, menene za su ji matsala su waƙa a ƙarya da gaskiya. Kuma mu dama mun san tadlisi da tuhuma da menene, ai sha'anul rawafida ne wannan, akzabun nasi ala rasulillah. Ba a taɓa samun mutane masu ma annabi ƙarya irin su ba. Wannan mun ga haka ba mamaki, tarihi ne ke maimaita kanshi. Ina fata an fahimta. Ma mu ba zaman mu mu tsaya mu ba ma mu da lokacin su asla. Mu burin mu mu je mu ba wani wanda ni a zamana wallahi in ka ga na tsaya kan abu wallahi ya taba addini ne. Amma ni matsala na da shi ma ba sai na zo na gaya maka ba. Yawwa. Kawai ni abin da yake tsaye da mu kenan, duk mu gane menene shari'ar addinin Allah. Yawwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan abin ban mamaki wai TV, jama'a wai TV nan fa duka dukan shi yanzu a tarihin shi a duniya shekarar shi 102 da 'yan watanni, wata ɗaya ma yanzu. Da ƙirƙiro shi gaba ɗayan shi. Ijibilla ita ce farkon wanda ta tsara kallon TV a duniya. Ita ba mu ce mata kafira ba ne sai wanda ya ce la ilaha illallah din ya kalli wannan gidan TV. Mu abin da muke cewa kuskure yayi, bai kamata yayi ba. Ina fatan an fahimta. Ma mu ba Ba renan gidan Ibn Taymiyyah ba ne, ballanta zaka ce mana mukaffirun. La, ba shine, ba shi ba ne. Shi ma muna mishi uzuri a wasu ababe. Yawa, mu haka aka koya mana, mu azhar abin da aka nuna mana kenan. Mu musulmi, inda ya ce la ilaha illallah, za mu yi bakin gwargwadon neman mashi mafita, sannan kuma menene za mu nuna mishi inda ya kamata ya tsaya. To ya kamata mu fahimci abin da muke nufi. Wannan shine manufanmu, amma ba tozarta mutane ko cin mutuncinsu ba. Wanda duk zai je ya yawo da ya faɗa abin da ya faɗa ya faɗa, amma abin da muka faɗi bizza mu ba muna shayin haka ba ne. Amma ka zo ka kirkira abu kuma ka sa ma mutum wanda ka sa ma shi bai ji ba, wannan ya zama shirme. To Allah ya tsare mana imanin, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya bar mu da imanin mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. Tambayoyi ayi gobe.